Kotun ɗaukaka ƙara ta dakatar da ci gaba da sauraron ƙarar da ke neman sauke rijistar wasu jam'iyyun adawa guda biyar da suka hada da Accord Party da ADC da AA, APP da ZLP. Rahotanni sun ce an shigar da ƙarar ne domin neman kotu ta amince da cire jam'iyyun daga rajistar 'yan siyasa, yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da babban lauya na gwamnatin tarayya suke cikin waɗanda ake ƙara. A zaman kotun da ya gudana a ranar Juma'a, alƙalan kotun sun yanke hukuncin dakatar da sauraron shari'ar na wani ɗan lokaci tare da ɗage ta zuwa ranar 27 ga watan Oktoba domin ci gaba da zaman sauraron ƙarar. Matakin na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da tattaunawa kan makomar wasu ƙananan jam'iyyu a Najeriya gabanin zaɓen shekarar 2027. A nan kuma, dakarun sojoji da ke gudanar da sumame daga garin Bukkuyum na jihar Zamfara sun kashe wasu da ake zargin 'yan bindiga ne yayin da suke ƙoƙarin tserewa a dajin Tsalligidi. Rahotanni sun bayyana cewa sojojin sun kai farmaki ne bayan samun sahihan bayanai na sirri kan motsin masu aikata laifi na garkuwa da mutane a yankin. Bayan fara musayar wutan ne dakarun da 'yan bindigar suka yi yunƙurin tserewa ta hanyar da ke tsakanin ƙauyukan Kundubu da Gizaz. Sai dai sojojin sun tare su tare da fafatawa. Bayan dogon lokaci ana musayar wuta, an kashe wasu da dama daga cikin maharan, yayin da wasu suka tsere da harbin bindiga. Rahoton ya ƙara da cewa farmakin na daga cikin matakan jami'an tsaro da ke ɗauka domin lalata sansanonin 'yan bindiga da kuma dawo da zaman lafiya a wasu yankuna na jihar Zamfara da suka daɗe suna fama da matsalar tsaro. To a nan kuma, shehin malamin nan, wato babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Gumi, ya musanta alaƙarsa da 'yan bindiga. Ahmad Gumi ya nesanta kansa ne daga wasu kalamai da bayanai da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke danganta shi da goyon bayan 'yan bindiga a Najeriya. A wata sanarwa da ya fitar a jihar Kaduna a ranar Asabar, babban malamin na addinin Musulunci ya bayyana cewa rahoton a matsayin ƙarya da aka ƙirƙira tare da sauya shi domin cimma wasu manufofi na ƙabilanci da son zuciya da kuma wasu da suke neman siyasantar da harkar tsaro. Sheikh Gumi ya gargaɗi masu yaɗa irin waɗannan bayanai da su daina danganta shi da ayyukan ta'addanci ko goyon bayan masu laifi, yana mai cewa matsayinsa shine na mai neman zaman lafiya da warware matsaloli na tsaro ta hanyar tattaunawa. Ya kuma buƙaci jama'a da su riƙa tantance bayanai da suka gani a kafafen sada zumunta na zamani kafin yarda da su. To a nan kuma, Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, ya gabatar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Borno, wato Mustapha Gubio, ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Gwamna Zulum ya yaba da jajircewa ta Gubio wajen neman zaman lafiya da ci gaban yankin arewa maso gabas, yana mai cewa yana da ƙwarewa da nagarta da za su taimaka wajen ci gaba a jihar Borno. Rahotanni sun ce ganawar ta gudana ne a fadar shugaban ƙasa, inda aka tattauna kan siyasa da kuma ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a yankin arewa maso yamma.
Duka-duka iyakacin takaitattun labaran kenan a madadin tashar Kano Live 24 da ke yada shirye-shiryenta a dandalin sada zumunta na zamani da suka hada da Facebook, YouTube, TikTok da Instagram. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu yini lafiya, jama'a bisalam.